Bari ka ji in gaya maka, cikakkiyar lesbian ce ni, 'yar maɗigo ce ni.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama matashiyar nan 'yar TikTok mai suna Ramlat Princess bayan da ta bayyana kanta wani faifan bidiyo tare da yaɗa shi a shafukan sada zumunta. A cikin bidiyon dai an jiyo Ramlat tana cin alwashin duk namijin da zai aure ta sai ya auro mata wata macen da za ta rinka yin lalata da ita. A baya-bayan nan hukumar Hisba ta sha kai samame mai taken kawar da baɗala a wurare da ake zargin ana aikata ayyukan da suka saɓa wa tarbiyya da kuma koyarwar addinin Musulunci. Jihar Kano dai ta kasance jihar Musulunci wadda ake tafiyar da dokokin shari'ar Musulunci, sai dai sakamakon matsalolin rayuwa da kuma zaman kashe wando da rashin aikin yi ya sanya wasu matasa suka mayar da shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok, da yin duk abin da suka ga dama. Idan za a iya tunawa da hukumar ta Hisba a ranar Talatar da ta gabata ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya, har ta gurfanar da ita a gaban wata kotun shari'ar Musulunci tare da aikewa da ita kurkuku bisa zarginta da aikata baɗala tare da tara ɓata gari cikin dare da kuma ta da hatsaniya da dai sauransu. Kawo yanzu dai hukumar ta Hisba bata bayyana matakin da za ta ɗauka kan Ramlat Princess ba bisa zargin da ake yi mata. A makon da muke ciki ne, muƙaddashiyar babban kwamandan hukumar Hisba ɓangaren mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman, ta bayyana cewa za su ci gaba da kama masu hawa shafin TikTok suna furta kalaman batsa domin ba za su ɗaga musu ƙafa ba. Al'ummar Kano dai sun yi farin ciki da kaman da hukumar ta fara na tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoro, sakamakon yadda wasu ke zargin akwai shafaffu da mai da ba a iya taɓa su, waɗanda hukumar ta musanta zargin tare da cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka matuƙar an same shi da aikata laifi.
Ni dai ban san me zan ce ba gaskiya.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni, in bai bari na auro tawa ba, to sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.